Anani ce, gatanan gatanan ku. A cikin garin Baƙin Karas akwai wasu yara guda biyu, wato Arif da Farha. Arif da Farha yara ne masu son wasa. Kullum idan suka je boko suka dawo, sukan ci abinci, su yi wanka, su tafi makarantar Islamiyya. Idan suka dawo, sukan yi wasa a ƙofar gidansu. Wani zubin sukan yi wasa su biyu, wani zubin kuma sukan taru da wasu yaran ƙauyen su yi wasa tare. To wata rana, Arif da Farha suna ƙofar gidansu suna wasa suna tsalle-tsalle kamar yadda suka saba. Kawai sai suka ga wani keken doki ya tsaya a ƙofar wani katafaren gida wanda aka yi wata da watanni ana ginawa a cikin ƙauyen nasu. An daɗe ana wannan gidan wanda mutanen ƙauyen suke ta Allah Allah su ga su wane ne za su tare a wannan katafaren gida. Wannan gida babu gidan da ya kai shi kyau da girma a ƙauyen nasu. To dai a wannan rana da Arif da Farha suke wasa, kwatsam sai suka ga wannan keken dokin ya tsaya a ƙofar gidan, inda suka baza idanunsu. Suna son su ga mutanen da za su fito daga cikin wannan keken doki. Wannan keken dokin bayan mutanen da ya ɗauko, ya ɗauko kaya masu ɗimbin yawa, wanda ke nuni da cewa a yau ne ake tarewa a wannan gida. Waɗannan mutanen, wato Alhaji Isyaku da Hajiya Bara'atu, su ne suka tare a wannan makeken gida. Ba su su kaɗai ba, har da 'ya'yansu guda biyu, wato Humaid da Salsabil. Alhaji Isyaku babban ɗan kasuwa ne kuma attajiri, wanda ya taso daga wani ƙauyen ya dawo wannan ƙauyen da zama sabida yanayi na kasuwanci. Abinka da yara, ko da Arif da Farha suka ga cewa ana sauko da kaya, sai suka matsa gurin domin su ma su ɗan kama wasu 'yan kayayyakin da za su iya, wanda dai bai fi ƙarfin ɗaukansu ba. Nan fa Hajiya Bara'atu ta daka musu tsawa, ta ce, ku kuma waɗannan yaran daga ina? Wa ya gayyato ku? Maza ku tafi gida kafin iyayenku su fara neman ku. Ta kora su cikin gida, yara kuwa suka ranta a nakare. Bayan sun koma gida, mahaifiyarsu ta ce, Arif, Farha, ku zo ku zauna ku yi masa ku ci abinci, ku zo ku tafi makarantar magariba. Suka ce, to inna. Mahaifiyarsu tana ji da su duk da cewa sun kasance marasa hali, amma dai dukkanin abin da suke so, iyayensu suna iyakar ƙoƙarinsu wajen ganin sun samu, musamman abin da ya danganci abinci. Sabida haka bayan an musu shimfiɗa an zuba musu abinci suna cikin ci, sai suka tuno abin da ya faru a waje. Arif ya ce da ‘yar uwarsa, Farha, shin kin tuna yadda waccan matar ta yi mana tsawa kuwa? Farha ta ce, i mana, ta koro mu, abin ma abin dariya. Arif ya ce, a cikin keken dokin ma na ga wani yaro kamar ni da wata ‘yar yarinya kamar ke, na ɗauka ma za mu zama abokan juna ne, amma yadda mamansu take da wannan faɗan, anya kwa za ta bari mu zama abokan ‘ya'yanta kuwa? Farha ta ce, gashi kuwa suna da kayan wasa masu yawa, domin na gani a ɗaya daga cikin jakunkunan da suka zo da su. Suna cikin wannan tattaunawar mahaifinsu yana jin su, ya ce, kul da gulman mutane, kuma in dai kayan wasa ne duk da ba ku da masu yawa, amma mu ma muna iya ƙoƙarinmu wajen siyo muku kayan wasa, ko ba haka ba? Suka ce, haka ne baba. Ya ce, to ku gode wa Allah da abin da kuke da shi, kuma ku daina hirar mutane. Yanzu ku yi maza ku ci abinci ku tafi makaranta, kun ji 'yan albarka? Suka ce, to baba. Suka yi maza kuwa suka gama cinye abincinsu suka tafi makaranta. Washe gari kuwa ake bikin buɗe gida, wato gidan da Alhaji Isyaku da matarsa Hajiya Bara'atu suka tare a ciki. Sun gayyato mutane da dama masu hannu da shuni wanda suke a ƙauyen da suka baro. Sabida haka gidan ya cika maƙil da manya-manyan mutane masu hannu da shuni tare da 'ya'yansu, inda ake ta kiɗi, ana rawa, ana ci, ana sha. Yara kuwa sun cika gidan maƙil suna ta wasanninsu suna tsalle-tsalle. Abinka da halin yara, da yaran ƙauyen suka ga cewa ana biki, su ma sai suka yi ƙoƙarin su je a yi da su. Faraha da Arif su ne a gaba. Hajiya Bara'atu daga nesa ta hango su, ta ce, kar ku bari wa'annan yaran ƙauyen su shigo mana, maza kowa ya tafi gida kafin iyayenku su fara neman ku. Sannan ta cewa da 'ya'yanta Humaid da Salsabil, maimakon ku tsaya a nan kuna wasa, Ku shiga ɗakin wasan ku mana, ga kayan wasa nan da yawa cike maƙil a cikin ɗaki. Kun zo kun tsaya a nan kuna wasa, za ku janyo hankalin waɗannan yaran ƙauyen su shigo min gida. Humaid da Salsabil suka ce, "Mu dai mama mun fi son mu yi wasa a nan da yara, don Allah ki bari mu ma mun fita waje mu yi wasa da su, ko kuma ki bari su ma su shigo su yi wasa da mu." Hajiya Bara'atu ta daka musu tsawa ta ce, "Ciki! Kar na so maganin ku kuna wasa da waɗannan yaran ƙauyen." Su kuwa yaran ƙauye da dai suka lura cewa Hajiya Bara'atu ba ta son su je gidan balle har su yi wasa da 'ya'yanta, wato Humaid da Salsabil. Sai suka shafa wa kansu lafiya, suka ma daina yunƙurin zuwa gidan, sai dai su tara junansu a ƙofar gida su yi ta wasa suna tsalle-tsalle. Su wasan langa ne, 'yar carafke ne, meye, yara dai sai dai su cika sai ta wasansu. Su kuma 'ya'yan Hajiya Bara'atu, wato Humaid da Salsabil, sai dai su ta leƙa su ta taga, wani zubin su ta kuka suna cewa, "Mama, ki bari mu ma mu fita mu yi wasa da yara 'yan uwanmu." Hajiya Bara'atu ta ce ina, ai ba 'ya'yanta ba wasa da 'yan ƙauye. Sai dai yaran nan su ta leƙawa ta taga, abin yana ba su sha'awa. Wata rana Hajiya Bara'atu ta yi musu girki, ta ko dafa abincin da suka fi ƙauna, wato kuskus. Amma yaran suka ƙi ci, ta yi ta yi da su, suka ce sun ƙoshi. Ta ce, "Me yasa ba za ku ci abinci ba?" Suka ce su dai sun gaji da zama a cikin gida kullum. Gashi suna jiyo muryoyin yara 'yan uwansu suna wasa. Ta hana su fita su yi wasa tare da su, kuma ta hana yaran shigowa su yi wasa tare da su. Sabida haka su dai sun gaji da rayuwa a cikin wannan gida. Suka ce in dai mamansu bata bari sun yi wasa da 'yan uwansu yara ba, to sun daina cin abinci. Hajiya Bara'atu ta yi ta lallashin su, tana cewa ba ta son yaranta su yi wasa da yaran ƙauye. A nan ne Arif ya gaya wa mahaifiyarsa ya ce, "To shikenan mama, idan ba kya son mu yi wasa tare da su, shin za ki iya haɗa mu da Delu a kai mu bakin ruwa mu je mu sha iska? Mun gaji da wannan zaman da muke yi a cikin gida, mu ba fita, gidanmu kuma babu mai zuwa." Shikenan sai Hajiya Bara'atu ta ce, "To wannan dai dan wannan zan iya dafa muku abinci kala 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 masu daɗi, in haɗa ku da Delu, ta kai ku bakin ruwa ta daita muku shimfiɗa, ku ci ku sha ku sha iska, sannan ku dawo gida, ban da wasa da 'ya'yan talakawa." Suka ce mata to, to dai baya yanka wuya. Hajiya Bara'atu ta dafa abinci kala-kala, ta haɗa lemuka iri-iri. Ga kayan abincin nan kala-kala Delu tana jerawa a cikin kwando. Ga Humaid da Salsabil a kan keken doki, inda mutanen ƙauyen suka ɗan tsaya daga nesa suna kallon su. Abin na ba su sha'awa, amma babu wanda ya isa ya je kusa da su, domin labarin Hajiya Bara'atu ya baza wannan ƙauye. Ba ta son mutanen ƙauye su yi mu'amala da ita ko iyalinta. Sabida haka sai suka tafi su su kaɗai abinsu, sai Delu da take 'yan rakiyarsu. Delu 'yar aikin gidan ce, kuma ita take kula da Humaid da Salsabil. Da suka je bakin ruwa aka yi musu shimfiɗa, aka ajiye musu kayan abinci kala-kala da mahaifiyarsu ta dafa musu, ga kayan marmari ma abin sha'awa. Sai dai yaran ko fara ci ba su yi ba, sai suka jiyo yara suna ta wasa, suna shewa, suna dariya. Nan fa suka ce da Delu suna son su yi wasa da yara 'yan uwansu, kuma suka yi mata alkawari cewa ba za su yi nisa ba. Delu ta ce, "To shikenan, kar ku sani a wahala, don Allah kar ku yi nisa, ina nan ina hango ku, kar ku je da nisa kun ji." Suka ce mata to. Ga Arif, ga Farha, ga ragowan yaran ƙauye. Ashe su ma sukan je bakin ruwa su yi wasa, su sha iska, su hau bishiya su tsinko mangwaro su sha abinsu. Sai ga Humaid da Salsabil sun zo sun same su a inda suke wasa, suka ce, "Don Allah mu ma za mu iya wasa da ku?" Arif da Farha suka ce, "E mana, idan kuna so ba, amma mamanku za ta rake ku." Suka ce, "A'a, mamanmu ba ta nan sai Delu, Delu kuma ta ce mu yi wasa da ku amma kar mu yi nisa." Shikenan yaran suka ce to, suka yi ta wasa tare da su. Salsabil da Humaid sun kasance cikin farin ciki mara misaltuwa a karo na farko suna wasa da yara 'yan uwansu. Shikenan sai lokaci ya zo da za a sha mangwaro. Arif daman ya saba hawan bishiyar mangwaro ya tsinko wa ragowan ƙawayensu da abokansu su sha. Amma yau sai Humaid ya ce a bari shi zai hau ya je ya tsinko. Arif ya ce, "A'a, kai fa baka iya hawa bishiyar mangwaro ba.
Humaid ya ce, "Me ka ɗauke ni? Bari ka gani, na saba hawa a wancan garin da muke kafin mu dawo nan. Bari ka gani, yanzun nan zan hau in tsitsinko mana kowa ya sha." Shikenan kuwa yaran suka yarda. Sai Humaid ya hau bishiya zai tsinko mangwaro. Ji kuke gib a ƙasa. Humaid ya faɗo daga bishiyar mangwaron nan, bai saba ba, bai ma taɓa hawa ba. Yana faɗowa kuwa ya fara kuka, yana "Mama, mama." Kankace me, ƙafafunsa sun fara jini. Arif yana ganin haka ya ce, "Kar ka damu, yanzun nan zan ɗaure maka ciwon naka ta yadda ba zai ci gaba da zubar da jini kuma yana maka zafi ba." Sai Arif ya karɓi ɗan kwalin ‘yar uwarsa, wato Farha, sannan ya ɗaura wa ciwon Humaid, ya ce, "Kwantar da hankalinka Humaid, kar ka damu, ciwon ba zai fi haka ba, kaji?" Gowan yaran suka yi ta lallashin Humaid suna ba shi haƙuri, suna cewa ya daina kuka, ciwon zai daina, idan ya ci gaba da kuka zafin ciwon ba zai daina ba. Shikenan duka yaran kowa ya koma gida. Su ma su Humaid suka koma gida. Delu zuciyarta na ta ɗarɗar, tana naga ta kaina na lalace, yaron nan me ya kai ka hawa bishiyar mangwaro? Da dai suka ƙarasa gida, sai suka tadda Hajiya Bara'atu tana zaune tana ta jiran dawowarsu. Sai kwa ta ga ɗanta yana ɗingishi, wato Humaid. Ta ce, "Kai, me zan gani haka? Kuma wannan wani tsimma ne naga an ɗaura maka a ƙafa? Me ya same ka? A ina ka ji ciwo?" Delu muryar tana rawa ta ce, "Ranki ya daɗe, ya hau bishiyar mangwaro ne zai tsinko wa ‘yar uwarsa, shine ya faɗi ya ji ciwo. Wannan kuma yankin da kika ga an ɗaura masa, ɗaya daga cikin yaran ƙauyen nan ne ya karɓi ɗan kwalin ‘yar uwarsa ya ɗaura masa a ƙafarsa saboda jinin ya tsaya." Hajiya Bara'atu ta ce, "To, yayi, ai maza a kwance wannan tsimmar yanzu a bani, yanzun nan zan kai musu abinsu. Ke kuma Delu, shiga ɗaki na ki ɗauko bandeji ki ɗaura masa da kyau, bana son ganin wannan tsimmar a ƙafan ɗana." Shikenan kuwa Hajiya Bara'atu ta karɓi wannan yankin ɗan kwalin Farha da aka ɗaura wa Humaid a ƙafa. Ta fita ta tambayi gidan su Farha, aka nuna mata, sannan ta shiga ta tarar da mahaifiyarsu. Mahaifiyarsu ta ce, "A'a, Hajiya Bara'atu, yau ke ce a gidan tamu? Shigo mana, bismillah." Ta yi gatsine ta ce, "Anya ko zan iya shigowa ku in zauna a cikin wannan gida?" Maman su Farha ta ce, "Haba Hajiya Bara'atu, menene a ciki? Ki shigo mu ɗan gaisa mana, ko ba za ki daɗe ba dai, ko ruwa ai kya sha." Da ƙyar dai ta samu ta shiga ta ce, "To daman na kawo miki wannan ɗan kwalin ne, an ce wai na ‘yarki ne, wai ɗana ya ji ciwo aka ɗaura masa a ƙafa. To gashi nan, mun gode, Allah saka da alkhairi, a gaimin da yaran kuma a ce ina musu godiya." Bata wani daɗe ba, ta yi maza ta bar gidan ta koma gida. Ana nan ana nan har aka sa su Humaid a makarantar boko wanda ake kai su kullum kuma a je a ɗauko su idan yamma ta yi. To shi kenan wata rana har yamma ta yi ba a zo an ɗauko su Humaid daga makaranta ba. Shikenan sai suka fito suka ce ai za su iya gane hanyar gida. Ya kamo hannun ƙanwarsa wato Salsabil, suka fito suka fara tafiya za su koma gida. Ashe ashe akwai hadari a garin. Ai kuwa aka fara wani iska ga tsawa. Sabida tsananin iska da ake yi da ƙura, sai mutane suka fara guduwa, kowa yana neman mafaka sabida garin ya harɗe, wani baya iya ganin wani. A haka dai har Salsabil ta ɓata. Humaid ya dinga kuka, ya rasa inda zai je. Gashi ya nemi ‘yar uwarsa ya rasa, gashi shi kansa bai ma san a inda yake ba. Ga ƙura, ga guguwa, ga iska. Kawai sai Humaid ya ji an kama hannunsa an ce, "Taho yaro maza, ina ‘yar uwarka?" Humaid yana ta kuka yana, "Ban ganta ba, ta ɓata, ban ganta ba." Shi kenan ashe babarsu Farha ce, sai ta kama hannun Humaid ta ce, "Kar ka damu, za mu ganta, ba ɓata ta yi ba. Wataƙila ta ɗan ɓuya ne a wani guri sabida wannan iska. Bari ka gani, yanzun nan zan nemo maka ‘yar uwarka." Ta kwa kama hannunsa tana don duddubawa loko da saƙo, can ta hango Salsabil a tsugune tana ta kuka. Ta kama hannunsu duka su biyun ta kai su gidanta. Gidanta daman baya rabo da yara wanda suke zuwa domin wasa. Ga Farha, ga Arif, ga wasu yaran ma wanda daman a gidan suke tun kafin a fara guguwa, suna ta wasa abinsu. Ai kuwa burin Humaid da Salsabil ya kuma cika a karo na biyu, ga su ga yara suna wasa tare, yara dai suka yi ta wasansu. A can ɓangaren Hajiya Bara'atu kuma, Da ta ga 'ya'yanta ba su dawo ba, gashi ana iska ana guguwa. Haka dai ta taka ta je har makaranta, aka ce mata yara ba sa nan. Aiko ta fashe da kuka tana, "Shi kenan, yara na sun ɓata, an sace su." Tana ta kuka, tana ta kuka, tana tafa tana ta kuka. Sai wani ya hango ta ya ce, "Lafiya Hajiya, me yake sa ki kuka?" Sai ta ce, "'Ya'yana nake nema, Humaid da Salsabil sun ɓata." Mutumin ya ce mata, "Ba fa ɓata suka yi ba, suna can gidan su Arif da Farha. Na ga mahaifiyarsu ta kama hannunsu kuma ta shigar da su gida a lokacin da guguwan nan ya yi ƙarfi. Saboda haka na san kina shiga yanzu za ki ga yaranki a cikin ƙoshin lafiya suna wasa da ragowan yara." Nan ne fa ta shiga, tana hango yaran farin ciki ya lulluɓe ta. Ta gode wa Hajiya Farha, sannan ta nemi yafiyarta a bisa wulaƙancin da ta taɓe mata a baya. Tun daga lokacin kuwa ta ƙudurci aniyar cewa za ta canza halayenta na tsangwamar mutanen ƙauye da take yi. Hajiya Bara'atu yanzu ta san mahimmancin ɗan adam. Sannan ta daina nuna wariya tsakanin yaranta da yaran ƙauyen, sannan ta ƙulla abota tsakaninta da maman su Farha. Ta daina hana yaranta fita su yi wasa da ragowan yara. A maimakon su ringa leƙe ta taga, yanzu Humaid da Salsabil suna iya fitowa su yi wasa da 'yan uwansu yara. Idan suna so, har ciki suke iya shigowa su yi wasa da kayan wasan Humaid da Salsabil. 'Yan albarka, wani darasi kuka koya a cikin wannan tatsuniyar? Ina jiran amsanku a comment. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera.